Sanki ne sanadi. Babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kifa kanshi a tebur. Ya shiga nazarin kalaman Abdallah. Lokaci ya share mai tsawo yana fama da tunani. Ganin zai wahalar da kanshi a banza, ya sa ya miƙe ya shiga bedroom ɗin da ke cikin ofis ɗin shi. Ya wanke fuskan shi ya fito. Yana goge fuskar tashi da ƙaramin tawul. Sai lokacin ya tuna wayoyin shi da ke rufe. Yana buɗewa text message suka fara shigowa rututu. Na Zuhura ya fara karantawa. "Honey, na kira duka layukanka a rufe. Just to tell you how much I missed you. In ka yi switch on, please ka kira ni. Ina matuƙar son na ji sanyayyiyar muryarka mai sanyaya min zuciyata." Ansar ya taɓa baki. Ya ci gaba da karanta text ɗin yana cin karo da na Anal. Ya fara doka murmushi kamar wanda aka yi albishir da kujerar Makka. Tun yana murmushi, sai ga bawan Allah yana kwasan dariya shi kaɗai. Ya duba agogon hannun shi. Minti 15 ya rage a tashi su Anal daga school. Ya miƙe a hanzarce ya ɗauki key ya jefa sama ya tafe, ya buɗe firij ya ciro gwangwanin Coke mai sanyin gaske ya fice. Ya ja mota cikin nishaɗi yana driving da hannu ɗaya, ɗayan kuma yana riƙe da Coke. Lokaci zuwa lokaci yana kurɓa. A haka ya iso gate na school ɗinsu. Ya nemi wajen da ya saba tsayuwa ya yi parking. Ya zauna zaman jiran ta a tashe su. Ƙarfe 12:15 na rana. Anal tana fitowa ta hango shi. Sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Duk wannan uban sauri da take yi, tunaninta ta silale ba sai ta jira shi ba, ko da zai zo ya tarar ta yi tafiyanta. Sai gashi haƙarta bai cimma ruwa ba. Kamar wacce za ta fashe da kuka ta nufi wajen shi. Kunyar shi take ji matuƙa. Ji take kamar za ta nutse ƙasa. Cikin tatata ta ƙarasa, hannunta na rawa. Ta buɗe ƙofa, bata bari suka haɗa ido ba. Cikin lallausan muryarta ta ce, "Ina wuni ya Ansar?" Ba tare da ya amsa ba ya kurɓa Coke ɗin shi. Kallonta yake yi ba ko ƙiftawa. Yayin da ita kuma ta sadda kai ƙasa tana wasa da yatsunta. Tsawon lokaci suka ɗauka a haka. Shi bai tanka ta ba, ita kuma bata ƙara cewa komai ba. Anal so take ya tayar da mota. Tun kafin su Zinat su fito, ta san halinsu da fassara. Yanzun nan za su fassara ta da cewa saboda Ansar ta sulalo bata jira su ba. Kamar za ta kurma ihu ta kalle shi. Ta sauke idanunta a fuskan shi. Suka haɗa ido. Ya sauke gwangwanin Coke ya cije lips yana kallon ta. Turo baki ta yi. "Ya Ansar, don Allah ka yi haƙuri, ka ja motar nan. Ba na so su Zinat su ganni." Ya taɓa baki, daga bisani ya yi murmushi. Ya yi wa mota key suka halba kan titi. Ya kurɓi Coke ya dube ta ta ƙasan ido. Ya miƙa mata ragowar Coke ɗin. "Anal, Anal, Anal, sarkin kunya. Karɓi Coke ki jiƙa maƙoshinki. Zai rage miki wannan kunyar." Uhum, ta yi ajiyar zuciya. Kallo ɗaya ta yi wa gwangwanin ta kau da fuska. Ta sake takurewa cikin hijabi. "Ke kan yarinyar nan ba ki da mantuwa. Abin da ya faru tun safe, a ce har zuwa yanzu baki manta da shi ba. Lokacin da na ga text naki, dariya na ci sosai." Ta galla masa harara, har da su murguɗa baki. Ta yi masifar burge shi, musamman yadda ɗan ƙaramin bakinta ya juya. Ya sake miƙa mata Coke. "Na ƙoshi," ta faɗa a gajarce. "Kina nufin ba za ki sha ragowa na ba? Kina ƙyanƙyamin aza bakinki a inda na aza nawa?" Ta kalle shi da mamaki. Tana, "Uhum uhum, ni ba haka nake nufi ba." "Me kike nufi da kin ƙoshi?" "Cikina a cike yake. Abin da nake nufi kenan." Uhum, Anal kenan. Abinda kika faɗa a zahiri ba shi ba ne a baɗininki. Jikina ya bani cewa ƙyanƙyamina kike. Da Auwal ne ya sha abu ya rage miki, da bara ki ce ba za ki sha ba. Wai ni Lucky, har sai yaushe zan maye miki gurbin Yaya Auwal ne? Duk wani hanya da zan bi na zame miki ɗan uwa na bi, amma ke sai kora da hali kike min. A yanda nake ji, ko abincin da ya fito daga bakinki zan iya ci, saboda ina jin ki a jinina tamkar Basma. Ba shiri ta katse hamma da take yi, ta shiga kallon shi, ta yi murmushinta, ta miƙa hannu ya bata Coke ɗin. Sai da ya yadda idanun shi akan fuskarta kafin ya bata. Ta yi bismillah ta kurɓa sau ɗaya. Sai kawai ta shiga jujjuya gwangwanin, sai da ta ɗauki long time kafin ta ƙara kurɓawa a karo na uku. Tana kurɓawa sai ta yi kamar ta kware. Ta mayar da bakinta cikin gwangwanin ta fara tarin ƙarya. Duk abin da take yi, Ansar yana kula da ita. Ya shiga yi mata sannu. Sannu Lucky, ko na tsaya ne na nemo miki ruwa? Girgiza kai ta yi, ya karɓa Coke ɗin daga hannunta. Yi haƙuri my Lucky na. Na matsa miki kin sha abin da ranki baya so. Gashi garin haka har kin kware. Ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. Daga haka ba wanda ya ƙara magana. Ga mamakinta, sai ta ga Ansar yana shan Coke ɗin. Ba abin da ya sha mishi kai. A rikice ta kira sunan shi. Ya Ansar, wannan Coke da kake sha ya lalace. Na mayar da na bakina ciki. Ya zaro ido, na baki fa? Eh, ta faɗa tana kallon shi. Shi ne baki faɗa min ba? A tunanina ka ga lokacin da na mayar da shi. Wannan tunaninki ne, ni ba abin da na gani. Ya sake kurɓa abin shi. Da sauri ta ce, "Please, ya Ansar, ka daina sha. Allah na saka na baki a ciki." Ya taɓa baki. Aikin gama ya riga ya gama. Duk abin da ya kai ciki ya zama nama. Ƙazantar da baka gani ba, tsafta. Ni ba ruwana, Coke na sha, ba yawun bakinki ba. Anal ta rausayar da kai tana kallon shi. Sauƙin kanshi ya burge ta matuƙa. Suna isa inda ya saba ijiye ta yayi fakin. A lokacin ya ƙarasa shanye Coke ɗin shi. Ya sauke gilas ya jefar da gwangwanin. Ya dawo da ganin shi kanta. Ita ma shi take kallo. Ya sake mata shu'umin murmushi. Ya aka yi ne, Lucky na? Na ga sai wani kallo na kike yi. Ko na yi miki kyau ne? Ta yi murmushi haɗe da cewa, ina yaba kirkin ka ne a zuciyata. Na jima ban ci karo da mutum mai kirki irin ka ba. Ga ka da sauƙin kai, komai naka mai sauƙi ne. Baka ɗauki rayuwa da zafi ba. Na gode da irin kulawarka a kaina. Ina mai maka albishir, tuni ka maye gurbin Yaya Auwal a zuciyata. Yaya Auwal ya riga ya ɓata. Ko su Abba sun fitar da rai sake ganin shi. Shekaru 16 da ɓatan shi. Tun ina 'yar shekara 1 ya ɓata. Har yau ba wanda ya ji labarin shi. Tana ƙarasa magana idanunta suka ciko da hawaye. Girgiza kanshi ya shiga yi. Kar ki yi kuka, Lucky. Shaƙuwarmu daga Allah ne. Na yi miki alƙawarin daga yau zan taya ki da addu'a. Idan Yaya Auwal yana raye, Allah ya bayyanar da shi. Amin, ta faɗa tana kallon shi. Lokaci ɗaya suka sake wa junansu murmushi. Ta buɗe ƙofa ta fita, ya bi ta da kallo har ta ɓace wa ganin shi, sannan ya ja mota. Zuhura. Ƙarfe 4 na yamma, Zuhura na kwance a falo a kan kujera. Tana chat, wayarta ta yi ringing. Ta yi picking haɗe da karawa a kunne. Hello, Lee Beauty. Kin san ba ni da wadataccen kuɗi, amma zan kira Ya Ansar ya kai mu. Ta ɗan yi shiru tana sauraron abin da Lee Beauty take faɗa. Ta yi dariya. Haba Lee Beauty, ke ma kin san kuɗi ba matsala ba ne a wurin Ya Ansar.
Ke dai ki shirya da wuri. Za mu biyo gidanku mu ɗauke ki. Ok, yayi kyau, sai na zo. Ta kashe kiran, ta shiga dialing nambar Ansar. Ringing ɗaya zuwa biyu Ansar ya ɗauka. "Hello," ya faɗa a kasalance. "My love, ya kake, ya office?" "Lafiya alhamdulillah, ya aka yi ne?" "Dama my love, shopping nake so ka kai ni. Kayan kwalliya na sun ƙare, ba ni da kuɗi a hannuna. Kuma Alhaji ya yi tafiya." Ansar ya girgiza kai yana mamakin Zuhura. Ita dai ba ta da burin da ya wuce ya dinga kashe mata kuɗi. Gashi ba ta jin maganar shi, kuma ba gode mishi take yi ba. "Shikenan, na ji, zan zo na kai ki. Da ƙarfe nawa za ki je shopping ɗin?" "Ka zo around ƙarfe 5:30 na yamma." Ya ce, "Ok, ba matsala, sai na zo." Ya kashe kiran. Ƙarfe 5:30 na yamma a gidan su Zuhura ya yi masa. Ya tsaya bakin gate ya gaisa da Abba. Sannan ya zarce parking lot ya yi parking. Ya ciro wayan shi ya kira ta. Ya faɗa mata ya zo. Sai da ta ɓata 8 to 10 minutes kafin ta fito. Sanye cikin wata arniyar fitted gown na material golden colour, shara-shara da shi. Ya lafe a fatar jikinta. Wuyan rigar show me your back ne. An jera duwatsu a igiya kamar sarƙar wuya. A wurin show me ɗin, ɗinkin ya yi kyau. Sai dai babbar matsalar shi, yanda ya bayyanar da ilahirin surorin jikinta. Ƙafar ta sanye da heels blue. Hannunta ɗauke da wata 'yar ƙaramar purse, ita ma blue, ta yana kanta da ɗan siririn mayafi. Har ana iya hango dogon kitson attachment ɗin kanta. Ba laifi, ta yi kyau matuƙa a fuska, sai dai suturar jikinta ce za ta dusashe kyan da ta yi. Domin duk wanda ya san ciwon kansa sai ya yi tir da ita. Yayin da samari 'yan bana bakwai za ta tafi da ruhi da gangar jikinsu. Musamman yanda Allah ya yi mata ƙira ta jiki. Zuhura akwai diri, hips ɗinta kaɗai abin kallo ne ga gaba ɗaya bayanta. Tana rausaya kamar ganyen bishiya yana kaɗawa a lokacin iskan damina. Tun kafin ta ƙaraso, Ansar ya fara cika yana batsewa. Ran shi ya yi mugun ɓaci. Wai matar da zai aura ce wacce za ta zama masa uwar 'ya'yan shi? A nan gaba ita ce cikin wannan baƙar shigar? Hankalinta kwance ta buɗe mota ta shiga. Ƙamshin turarenta ya daki hancinsa, ya lumshe idanu, wanda suka kaɗa suka yi jajir saboda ɓacin rai. "Sorry my love, na barka kana ta jira." Harara ya zuba mata. Cikin hargowa ya fara magana. "Wai ke Zuhura, wace irin yarinya ce mai taurin kai da naci? Sau nawa ina gaya miki ba na son irin banzayen tufafin nan da kike sakawa. Na fahimci kin fi so sai na nuna miki ɓacin raina ƙarara akan wannan mummunar ɗabi'ar taki." "Dalla dakata ya Ansar. Akan wane dalili zaka dinga yi min ihu a ka? Aure naka nake yi da zaka kafa min doka na bi? Duk tsiya da azarɓaɓinka, ka jira har a tsarga min igiyoyin aurenka. Lokacin kake da iko a kaina, ba yanzu da nake gidanmu ba. Don haka ka saurara min." "Ke ashe baki da tarbiyya? Har ni zaki kalla ki gaya wa magana? An gaya maka magana, kai da ka rufe ido ka faɗa min son ranka fa. Ko an gaya maka tsoro nake ji? Idan ma haka ka ɗauka, ka yi gaggawa ka sauke. Domin ni ba uban da nake tsoro." Zuhura ya daka mata tsawa, haɗe da nuna ta da yatsa. Kallon wulaƙanci take aika masa, tana yatsuna da taɓa baki. "Ki natsu, ki saita tunaninki. Dasasshiyar ƙwaƙwalwarki ta hasko miki da wanda kike magana, kada garin rashin tarbiyyarki ki furta abin da zai zame miki da na sani marar amfani. Idan akan irin wannan cin zarafin da kake min ne ya Ansar, ba zan ji ɗar ko shakkar furta maka kowace irin kalma ba ce ta fito daga bakina ba, balle har na yi da na sani.
Bi ka takura wa rayuwata. Ka hana ni saƙat. Ni ba iskanci nake yi ba, balle ka ce ina wannan shigar ne don na sami customers. Ko akwai uban da ya taɓa gaya maka ya ga ƙato a kaina? Wani irin kololo ya tokare wa Ansar a maƙoshi. Ya saki baki da hanci yana kallon Zuhura. Bai taɓa tsammanin rashin mutuncin Zuhura har ya kai haka ba. Zafin zuciya ya ɗebe shi, ya wanka mata bahagon mari. Sai da ta ga wuta jahannama. Lol. Lol ta bakin yara. Ya buɗe ƙofa a zafafe, ya damƙo hannunta, ya ciro ta daga mota. Ya yarɓar da ita waje daɓas. Ta yi faɗuwar 'yan bori. Tir da wannan rashin tarbiyya naki. Tir da wannan halin naki. Wallahi a yau zuciyata cike take da nadamar furta miki so. Tabbas na yarda da 'yan magana da suke cewa so makaho ne. Cikin hukuncin Ubangiji ya ji tausayina, ya haska mini ganina. Idanuna sun waye daga makantar da na shiga. Baki dace da rayuwata ba. Wallahi Zuhura, baki dace da zama uwar 'ya'yana ba. Zuhura ta miƙe da ƙyar. Idanunta sun canza launi. Hawaye na zuba kamar an buɗe famfo. Baƙar zuciyar nan tata ta motsa. Idanunta suka rufe ruf. Yanda kake tunani ban dace da kai ba. Ya Ansar, ni ma abin haka yake. Yanda kake nadama a kaina, ni ma haka nake nadamar saninka a rayuwana. Na tsane ka. Ya Ansar, wallahi na tsane ka. Ba na son ka. I hate you. Ka fita daga rayuwata. Mari da ka yi min, Allah ya isa, ban yafe ba. Mungu baƙin azzalumi, wanda uwar shi ta haifa ba jini. Mai zuciyar Fir'auna, ɗan tasha, asararre. Kukan kura Ansar yayi, ya damƙo wuyanta, ya dinga zuba mata mari, baki da hancin tana jini. Subhanallah, Muhammadu, me nake shirin gani? Muryar Abba ce ta daki kunnen Ansar. Ya saki Zuhura, ba shiri kunya ta lulluɓe shi. Da sauri har yana tuntuɓe ya shige motar shi. Ya fusge ta da ƙarfi ya nufi gate. Wani abin takaici, gate ɗin a rufe yake. Ya fito a harzuƙe ya buɗe. Ya ƙara fisgar motar da ƙarfi. Abba ya duƙa gaban Zuhura. Tashi, tashi Zuhura. Me ya haɗa ki da shi? Domin wannan ba halin Muhammadu ba ne. Yi haƙuri ki tashi. Haushin Abba ya turnuƙe Zuhura. Ba dan da tana ganin girman shi ba, da ba abin da zai hana ta faɗa mishi maganar da har ya mutu ba zai manta da ita ba. Duk da haka bata bar shi kara zube ba. Sai da ta zabga mai tsaki, ta miƙe tana kuka mai sautin gaske. Ta nufi cikin gida. Tana shiga main falo ta zube, ta shiga kururuwa. Wayyo ni Allah, na shiga uku, na lalace. Wayyo bakina, hancina. Da gudu Hajiya Saudat da Naziya suka fito daga rooms ɗinsu. Tsananin tashin hankali ya bayyana a tare da su. Har suna haɗa baki ta hanyar watsawa Zuhura tambaya. Me ke faruwa ne, Zuhura? Accident kuka yi ne? Hajiya Saudat ce ta ƙara watsa mata wannan tambaya. Zuhura ta kasa amsa tambaya ko ɗaya. Sai birgima da gunjin kuka da take yi. Da ƙyar da siɗin goshi, Hajiya Saudat ta ciyo kanta ta daina kuka. Tana shashsheƙa ta shiga kwararo wa Hajiya abin da ya faru. Tana dasa aya, Hajiya Saudat da Naziya suka lailayo ashar kamar masu faɗin karatu, suka aika wa Ansar. Dama ya lafiyar kura. Hajiya Saudat masifaffiyar mace ce, 'yar tijara. Tun tana yarinya yara suka laƙa mata suna Saude 'yar bala'i. In tana faɗa har da bakinta ke kumfa kamar ta sha omo. A kan 'ya'yanta da uban kowa za ta iya karawa. Ko ubansu ba ta yarda ya kai hannu a kansu ba. Ballantana wani banza Ansar. Lallai Ansar ya tsokano wa kansa. Jakar uban nan. Duka?
Tun kafin aure? Lallai Ansar ya nuna min shi ɗan tunkiya ne. Don tsabar kazar uba. To masu sauraro, bari mu dakata.